Masu kallon sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tashar tamu mai albarka. Tashar da take zaƙulo muku sahihan labarai daga faɗin duniya ba na ƙanzan kurege ba. Kamar yadda muke kawo muku rahotanni daga wato jamhuriyar Nijar, wato ƙasar da ta tsinci kanta da wasu wato abubuwa da suke daƙile mata wato ci gabanta tun bayan wato hamɓarar da gwamnatin shugaba Muhammadu Bazoum ta yi a ranar wato 26 ga watan Yulin shekarar 2023. Kallon sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa mahukuntan jamhuriyar Nijar na ƙoƙarin daƙile fasa ƙaurin ƙwayoyi zuwa arewacin Afirka. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mu ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Mahukuntan Nijar na ƙoƙarin daƙile fasa ƙaurin ƙwayoyi zuwa arewacin Afirka. An fara samun wato ƙaruwar fasa ƙaurin muggan ƙwayoyi tsakanin jihar Agadez da ke arewacin jamhuriyar Nijar da yankin arewacin nahiyar Afirka. Wata matsala da ake dangantawa da soke dokar da ta haramta wato safarar baƙin haure da mahukuntan soji suka yi a ƙasar ta Nijar. Wasu alƙaluma daga gwamnatin sojin ƙasar ta Nijar ta fitar sun nuna cewa a tsakanin shekarar 2021 zuwa shekarar 2023 yawan ƙwayar da aka kama ta kai ta kwatankwacin sefa biliyan wato 22. Kamar yadda za ku ji wato rahoto da wakili ya haɗa mana wato kan wannan batu kamar haka.
Sabbin dabarun da masu safarar ƙwayoyin suka bullo da su sun hada da kaucewa shingayen binciken jami'an tsaro tare da shigar da yara masu ƙananan shekaru a ciki. Kamar yadda Shu'aibu Ibrahim, jami'in hukumar yaƙi da ta'ammali da muggan ƙwayoyi na shiyar Arlit, ya bayyana.
To da yake yanzu mutanen kusan sun fahimci yadda aikin mu yake taya, suna zagayowa ne su shigo da kayan a cikin gari. Har daga ƙarshe muka kai ga su masu kayan, muka kama kayan birgi 78 na taba wiwi. Ban tsoron da yake har ya kai al'amarin ana sa yara 'yan makaranta.
Bayanai dai na nuni da cewar a Agadas masu safarar ƙwayoyin ke samun mafaka, inda a nan ne suka tsara jigilar ƙwayoyi zuwa ƙasashe galibi na arewacin nahiyar Afirka. Kabiru Idi, babban jami'in hukumar hana shan ƙwayoyi ta Agadas, ya bayyana girman wani kame da suka yi.
Mutum huɗu ne muka kama, dukansu 'yan ƙasar Nijar. Aikin da muka yi ya ba mu damar da muka kama ƙwaya kilo 42. Mun samu ƙwayoyi na ɗan ɓalli wanda ake ce ma tramadol.
Jama'a garin Agadas da kewayensa sun ƙosa game da yadda ake samun ƙarin bazuwar ƙwayoyi a 'yan tsakanin nan cikin al'umma. Sani Iro na shugabancin wata ƙungiyar yaƙi da shaye-shayen muggan ƙwayoyi.
Za ka ga 'yan yara ƙanana da mata da 'yan mata zatta da wasu matan aure ma suna cikin wannan lalata ta shaye-shaye wannan. Duk unguwar da muka je bisa ga wannan matsalar na shaye-shayen ƙwaya, mutane suke yin magana, tunda ka san shaye-shaye da shi ke kawo yanke-yanke da hukake da sace-sace wanda ba su da rigi.
A Galibarka, jigo a kwamitin samar da zaman lafiya na jihar Agadas, ya ce taɓarɓarewar lamarin na da nasaba da sararin da masu fasakorin ƙwayoyin suka samu bayan gwamnatin soji ta soke dokar da haramta safarar bakin haure a Nijar.
Ba traffic na drug kadai ba, in babu control abu duka zuwa zayo, ba drug ba kadai. To wani bi mai mota za ya doka mutane ba da inci ya diba menene yake cikin sa. Yau yara duka baka gani ba halin su ya bace.
Daga tsakiyar watan Oktoban 2023 zuwa yau, ma'aikatar shari'a ta jiha ta ce ta gurfanar da gwamman mutane waɗanda suka hada da 'yan Nijar da kuma baƙi 'yan ƙasashen ƙetare da aka samu da hannu a safarar ƙwayoyin. Yakuba Isaka, alƙali gatan jama'a a kotun garin Agadas.
Muna tare da jami'an tsaro, duk lungu da suka shiga, insha Allahu sai an kama su. Shine a wajenmu, wajen shari'a, mun doki alkawali mutanen nan za a yi musu hukumci gwargwado abin da doka ya tanada.
A satin da ya wuce, wata kotu a birnin Yamai ta yanke wa tsohon shugaban ƙaramar hukumar Faci na jihar Agadas hukuncin shekara 30 a gidan maza, saboda samunsa da laifin safarar sama da kilogiram 200 na hodar Iblis a shekarar 2022. Nasiruddin Muhammad, Lagos, RFI.
Ƙarshen rahoton kenan da wakili ya haɗa kan wannan batu na wato fasa ƙauri na muggan ƙwayoyi da ake yi daga wato jamhuriyar Nijar zuwa nahiyar wato tsakiyar Afirka. Abin da yake dagulawa mahukuntan jamhuriyar Nijar wato ƙoƙarin da take yi na daƙile wato matsalar tsaro da kuma kawo ci gaba a nahiya da kuma wato ciki na jamhuriyar Nijar. Hakan kuma ya kama ƙarshen wannan rahoton kenan. Amma mai kallon sauraron mu, zaka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sahihan labarai ba na ƙanzan kurege ba. Haka kuma muna ƙara roƙa alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyon mu da zarar mu ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu kuma mun gode. Bisalam.